Ma kana da yankin walittaka, wanda kuma yake kinsu ya samu halaka, ya samu rushewa gaba ɗaya. Da yawa mu nan Zaria muna cewa alhamdulillah, Allah ya haɗa mana wasu abubuwa biyu, amma da yawa jama'a ko da suna je wani wuri ana ta maimaita ɗayan, ba a maimaita ɗayan. Maulana Shehu Islami wa Sa'adatul Anam da ya fito siyaha, kan ja'ani iznin fi siyahati fa ana ko anni asiru aktafi zawin nuha. Nuha ɗin da aka yi tabi a duniya suna daga cikin su har a Zaria, har a irin Katsina, har a irin Kano, har a irin su Jos da shauran wurare. Za ka ga Maulana Sahibul Waqti ya ce halaktu ko khuliqtu fawqa Zaria wa qultu wajidtu law anni biha qad qiltu kabiruhum habibuna Yahuza qarfa man kana lahu tilmiza. Shehu lokacin da ya zo Zariya, lokacin Maulana Shehu a Yahuza ya riga ya intikali, amma sai ka ga wani haɗin Allah, Shehu ya yi burin ya zo Zaria, amma wa ya tabbatar masa da burin zuwa a Zaria? Wa ya tabbatar masa da kwana a Zaria? Shehu Abdulkadir. Atahu walidi Josa ko ma'al ulama wa usasa jumu'a. To ka gani duka aka yi wannan, aka ɗauki ahalin layi, aka je aka karɓa, aka samu aka zo Zariya. Har wani abu ya faru, ana moto, Shehu ya ce in ba a samu jirgi ba, in muka bi moto za mu kwana a Zaria. Ikon Allah kuma, don Allah ya tabbatar da kishi na Shehu Abdulkadir, sai aka haɗa hadari kuma. Kaga Shehu dama ya kawo in a shar'iyya, in ba a samu kaza ba za mu yi kaza a Zaria. An taso kuma an baro Jos din, ana bayan Sani Awal yana cewa a wuce Kaduna, Shehu kuma yana cewa Zaria za a kwana.
Shi kuma al'adar Maulana Sahibul Waqti a duk inda yake, yasa nake cewa abin tagwaye Shehu Ibrahim, yasa nake cewa abin tagwaye Shehu Ibrahim ya yi guri, amma wa ya tabbatar da gurin? Shehu Abdulkadir shi ya tabbatar da gurin. Maulana Shehu
Qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Shine cewa Allah qul wa zalil wujud wa ma hawa in kunta murtadan buluga kamali fal arifuna falau bi an lam yashhadu sai an suyul mutakabbir al muta'ali wa ra'aw siwahu ala al haqiqati ba'ilan fil khali wal madi wal ikhtilafi. Ya nuna masu gaba ɗaya a zo. To daga nan ne aka riƙa ɗaukan ahlul lahi ana sa su azkarut tarbiyyati. In ka duba za ka ga duk Najeriya malami ɗaya ne Shehu yakan kalla ya ce masa ma'arifi, shi ne Gibrimu ko wa Gibrimu zul ma'arifi wa jadduhu shahwata kullu arifi. Wata rana an ce dan uwansa Muhammadu Khalifa ya daga jihazu, ya ce kana cewa kai ne sahibul waqti, kana cewa kai ne kaza kaza, in akwai sahibul waqti shine mai wannan littafi. Sai Shehu ya ce to shi kenan, zai zo nan zai yi hidima. Lokacin da Shehu ya da'awatul jafala, ya kira dukkan malamai na duniya irin su Shehu Abdulkadir, su Shehu a Jafar da suna dukkan manyan malaman nan, kowa ya je wannan masallaci na Shehu ya yi hidima, ya ɗauki kwangir da kansa. A wannan hidiman masallacin yana daga cikin wanda suka ce akwai hadda Shehu Kibi Makuru, duk sun zo. Saboda haka shi ya sa a duk duniya mutum ɗaya ne yake kallo ya ce mashi malamin shi bayan mahaifinsa, shi ne Shehu Ahmadu Sukairju al-Iyashi, wanda in ka je Maroko yanzu kabarinsa yana Marakish. In ka je Marakish a Maroko ka ce kana neman rijalu sab'a, mazaje bai rijalu, su Maroko ma abin da suke kiransu kenan, rijalu sab'a. To za a nuna maka kabarinsa, mutum ne mai abin ban mamaki.